Bismillahirrahmanirrahim. Sumaya Majnun. Babi na 79. Washe gari, ƙarfe 10 daidai suka bar cikin hotel ɗin. A maimakon ya taho da ita gida kuma sai ya wuce da ita makarantarsu. Ta yi mamaki ƙwarai, sai dai ko da suka shiga cikin school ɗin, ƙin bari ya yi ta fita a motar. Suna nan zaune a cikin motar ta ga wani mutum ya zo tare da shugaban makarantar tasu. Gaisawa suka yi, inda ya miƙo wa Majid ɗin wata takarda, tare da yi masa wasu bayanan da ita ba ta kai da ji ba, saboda ƙasa-ƙasa suka yi maganar. Bayan sun tafi ne kuma ta roƙe sa da ya bar ta ta je class ɗin su duba Nur. Da kai kawai ya amsa mata, wanda hakan ya sa ta fita daga motar. Sai dai ko da ta je ajin ba ta samu Nur ɗin ba, domin ba ta zo ba. Haka ta dawo suka tafi. Wanda ganin sun ɗauki hanya ya sa ta marairaice murya a shagwaɓe ta ce, "Mai Amur, please ka kai ni gidan su Nur. Kusan wata 4 ba mu haɗu ba." Ta kara maganar tana mai riƙo hannunsa, tare da ɗaura kanta akan shoulder ɗinsa, inda jin hakan ya sa murya a sanyaye ya ce, "Address?" Asokoro, ta amsa cikin jin daɗin cewa yau za ta je ta ga Nur. Ai kuwa direct Asokoro suka nufa, inda da kwatancenta sai ga su a ƙofar gidan su Nur ɗin. "Minti 15 kawai princess, please," ya yi maganar ganin tana ƙoƙarin buɗe murfin motar ta fita, wanda jin abin da ya ce ya sa ta jinjina kai. Cikin ɗoki ta fice daga motar tare da wucewa cikin gidan. Bayan mai gadi ya wangale mata ƙaramar ƙofar da ke jikin gate ɗin gidan, direct ta wuce, duk da cewa bai wuce sau biyu ta taɓa zuwa gidan ba, amma da confidence ɗinta ta shige. Da sallama a bakinta ta ƙaraso cikin babban falon gidan, wanda yake ɗauke da mutane, ciki kuwa har da Nur ɗin da ganinta ya sa ta fasa ihu, tare da ƙarasowa ta rungume ta ƙam. "Wayyo Allah Maya, ina kika shiga? Kwana da yawa na neme ki na rasa. Har gidanku na je amma Inna Modu ta ce wai bata san inda zan same ki ba. Na ce ta min kwatancen gidan, ta ce wai ba za ta iya tuna gidan masu shan jini ba. Au, na yi farin ciki sosai da na ganki." Nur ta faɗa tana mai sake runguma juna, tare da jawo ta suka zauna a kan kujera. Fuska a sake ta gaishe da maman Nur ɗin da kuma sista ɗinta, inda suka amsa mata su ma cikin fara'a, wanda hakan ya sa ta dawo da kallonta ga Nur ɗin, wacce ta riƙo hannunta. Murya a sanyaye ta ce, "Na yi missing ɗinki Nur." "Ni ma na yi missing ɗinki, ina kika shiga? Duk kin canza, kin ga yadda kika zama kamar sarauniya, kwata-kwata kamar ba ke ba, kin canza Maya, kin canza sosai." Nur ta kara maganar tana mai jan hannun Sumayan suka nufi ɗakinta. Suna shiga kuwa suka soma labari kala-kala, wanda suna cikin taɗin kiran Majid ya shigo wayarta, wanda hakan ya sa ta duba agogo, domin har ta ƙara mintuna 5 akan wanda ya bata. Bisa dole haka ta tashi, Nur ta yi mata rakiya har waje saboda jin wai majanunin ta ya samu lafiya, ya sa ta kwaɗaita da son ganinsa. Suna fitowa kuwa Majid ɗin ya yi ƙasa da gilas ɗin motar, kusan suma Nur ta yi, domin ko da wasa ba ta taɓa tunanin wai akwai wata rana da za ta ga M&J ido da ido ba. A razane ta jawo Sumayan don sai take ganin kamar gizo idanuwan take yi mata. Hakan ya sa cikin rawar murya ta ce, "Oh my God, I can't believe this. Wai Mr. M&J? Sumaya, ko dai gizo idanuwa na suke min, ko kuma mai kama da shi ne, ki cire ni a wannan tantamar." Ta kara maganar tana mai sake leƙa haɗaɗɗiyar fuskarsa da ta sha ganinta a cikin magazine da kuma news. "Shi ne," Sumaya ta amsa mata, ita ma tana mai kallon fuskarsa, saboda ita yake kallo. "Wai kina nufin shi ne Majnun ɗin da aka aura miki? Shi ne wannan mutumin da koyaushe kike damuwa a kansa?" "Ya Rab Sumaya. M&J fa, baki san shi ba, babban mutum ne mai kuɗin gaske. Ban taɓa tunanin wai zan gansa ba." "Control yourself Nur, ki dawo hayyacinki." Sumaya ta faɗa tana mai jin wani abu a ranta, saboda ta ga yadda Nur ɗin ta bi ta ruɗe. Ita kafin yanzu bata wani san shi ba, sai dai tana ganin kayayyakin kamfaninsa. Amma a yanda ta ga duniya ta ɗauke sa, ta tabbatar yana da matsayi na musamman. Sai dai a yanzu yanda ta ga Nur na nuna ƙaunarta gare sa, ya sa ta jin babu daɗi. Kishi sosai ta ji zuciyarta, wanda ya sa ta yi wa Nur ɗin sallama bayan sun yi exchanging number. Ba a kuma son ranta Nur ɗin suka gaisa da Majid ɗin ba, duk da dai da kai ya amsa gaisuwarta, amma hakan ma ta ji kishi. Shi ya sa ko da suka kamo hanyar dawowa gida, langaɓe masa ta yi a haka har suka iso. Sai dai ko da suka ƙaraso gidan bai zauna ba, yana ajiye ta ya fita saboda wani shirye-shiryen da ake yi. A haka rayuwarsu ta ci gaba da tafiya. A cikin kwana ukun nan babu irin ƙaunar da Majid ɗin bai nuna mata ba. Kullum yana tare da ita, inda a cikin kwanakin ne kuma ya gama shirya musu komai na tafiyarsu Qatar. Inda kuma still a cikin kwanakin ne suka sake shirin komawa court, wanda za a shiga yau. Hakan ya sa tun safe Majid ɗin ya shirya Haka ita ma Sumayyan, saboda ya ce mata ta shirya akwai inda za su je, saboda ƙarfe 10 za a shiga shari'a. Hakan ya sa 9:30 na cika suka kama hanyar court ɗin. Biloniya Dawud shi da kuma Sumayyan, sai kuma escort ɗinsu da suka yi masu rakiya. Ƙarfe 10 na safe kuwa daidai aka soma shari'ar, bayan an gurfanar da Dr. Muhammad, Alhaji Haris da kuma Sultan, wanda aka kawo su a kan wheelchair, duk da cewar baya wani cikin hayyacinsa, amma dokar kotu haka ta sa aka zo da shi. Sai dai tunda Sumayyan suka shigo cikin kotun ta rumtse idanuwansa, domin har yanzu yana jin ciwo da kuma ƙunci a zuciyarsa. Bai taɓa tunanin cewa a ƙarshe haka za ta kasance ba. Yana matuƙar jin tsanar kansa, domin for the first time a rayuwarsa da ya fara zama loser. Wannan ya sa ko da aka fara shari'ar ƙasa ya yi da kansa, inda Dr. Muhammad ya sake zayyano munanan ayyukan da suka sa shi ya aikata. Kotun gaba ɗaya ta ɗauki shiru a lokacin da ya gama jawabin, inda hakan ya sa alƙali kallon su. Ko kuna da abin cewa? Idanu Alhaji Haris ya soma rarrabawa, domin ba shi da halin ƙaryatawa, saboda ba shi da wata hujjar da zai kare kansa, amma sai dai ba zai taɓa yarda ya halaka shi kaɗai ba, sai dai a yi mutuwar kasko. Hakan ya sa shi buɗe baki murya na rawa ya ce, "Ni dai ba ni da ja ya mai shari'a, tabbas komai haka yake, amma wani abu ba na sanin sun shirya shi, sai dai su aiwatar da kayansu ba tare da sani na ba, don har kisan mahaifin yarinyar ni ba su tsara hakan da ni ba, saboda haka ina roƙon a yi min afuwa." Ya kare maganar yana mai rarraba idanuwansa, cike da dana sanin biye wa son zuciyar da a yanzu ya kawo su ga halaka. Yayin da a cikin kotun kuwa kowa ya zuba masa ido, saboda jin ya ambaci wani magana na daban, wanda hakan ya sa lauyan su Biloniya Dawud kallonsa da yanayin mamaki ya ce, "Ba mu fahimci abin da kake nufi ba Alhaji Haris, wani kisa, wace yarinya kuma kake magana a kanta? Wato bayan waɗannan tuhumar akwai wani abin da kuka ɓoye kenan?" Eh, akwai, amma ni ban da ni aka aikata, domin ba ni ba ne, shi ne. Shi ne wanda ya yi masa allurar da ta kashe shi, don a cewarsa idan aka yi wa mutum allurar ba ya wuce sati ɗaya a duniya yake mutuwa, to shi ne ya yi masa kuma allurar ce ta kashe shi. Ya kare maganar yana mai yarfa gumin da ya keto masa, wanda hakan ya sa Barista Jawad gyara tsayuwarsa. Cikin ƙwarewa da ya yi a zaliƙo marar gaskiya ya ce, "Shi wa? Kuma wa kake magana a kansa ne, Alhaji Haris? Ka sani a gaban kotu kake, ita kuma kotu ba ta son kwalo-kwalo. Shi Dr. Muhammad shi ne ya kashe mahaifin yarinyar da aka aura wa Majid. Shi ya shirya komai, domin hatta fitar da shi ƙasar waje ma da aka yi ya sa an fitar da shi ne kawai, amma ya san ba zai rayu ba, domin ya riga ya yi masa allurar da za ta kashe shi." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaba ɗaya kotun ta ɗau salati, banda Sumaya wacce ta zuba musu ido, domin duk da Hausa suke amma ta kasa fahimtar komai, ƙwaƙwalwarta ta toshe tun a lokacin da Alhaji Haris ya ida maganarsa. Ganin abin take yi kamar a mafarki, wanda hakan ya sa take kanta ya soma wani irin juyawa. A firgice ta soma girgiza kai tare da riƙo Majid da ya runtse idanuwansa, tare da damƙe yatsun hannunta tare cikin nasa. Suna a haka muryar Dr. Muhammad ya soma ratsa cikin kunnuwansa, wanda a tsorace da yanayin damuwa ya soma faɗin, "A yi haƙuri ya mai shari'a, na yi hakan ne bisa umarnin Sultan, wanda ya min alƙawarin matuƙar na kawar da Biloniya Dawud da kuma ɗansa a doron ƙasa, zai mallaka min kaso 10 a cikin tarin dukiyar Biloniya Dawud da zai mallaka. Ƙwarai ni na yi wa mahaifin Sumaya allurar da ta yi sanadiyyar mutuwarsa. Na yi hakan ne kuma saboda a tunanina mutuwarsa zai sa ta nemi katse auren Majid da ke kanta, wanda kowa ya san ta aure sa ne saboda mahaifin nata. Amma ganin za ta ba mu matsala ya sa muka zaɓi yin hakan, saboda idan mun kashe sa mun san za ta nemi barin Majid. Sai dai duk da mun kashe san abin da muke so bai samu ba. Mun kasa yin nasara, mun kasa cimma abin da muke so. Mun bi hanyoyi da yawa saboda tun kafin ita, akwai waɗanda suke yi mana aiki. Wato mun sanya wasu daga cikin ma'aikatan gidan. Akwai direban Biloniya Dawud Nura, shi Alhaji Haris yake wa aiki, sai kuma wasu daga cikin masu shige da fice, wanda muka sanya su saka idanu akan komai da ke gudana na cikin gidan. Sai dai hakan ba shirina ba ne ko na Alhaji Haris, na Sultan ne." Ya kai ƙarshen maganar yana mai nuna Sultan da ke zaune a kan wheelchair, jikinsa sai kyarma yake yi. Shiru gaba ɗaya kotun ya ɗauka.
Saboda girman abubuwan da suka aikata ya fara tsorata mutane, rashin imani da zaluncin ya yi yawa, Allah wadai kowa yake yi da su. Sai dai Biloniya Dawud sun kasa cewa komai, domin abin ya matuƙar girgiza su, musamman da kukan Sumaya ya shiga yawo a kunnuwansu, wanda hakan ya sa Majid rungume ta, yana riƙe da hannunta, suka fice daga cikin court ɗin, saboda kuka take yi kamar ranta zai fita. Suna fita kuwa alƙali ya gyara zama tare da soma jawabinsa. Bayan ƙwararan shaidu da kuma hujjoji, sannan da amsa laifin da suka yi, kotu ta yanke wa Dr. Muhammad hukuncin ɗaurin rai da rai a gidan kaso, tare da ƙwace lasinsin ɗinsa na zama dakta, inda Alhaji Haris kuma aka yanke masa hukuncin shekaru 10 a gidan yari, sai Sultan kuma wanda shi ma hukuncin ɗaurin shekaru 30 aka yanke masa da horo mai tsanani, saboda shi ya haddasa komai. Amma duk da haka Dr. Muhammad ya fi sa laifi, domin shi aikatawa ya yi a matsayinsa na likita, ya yi amfani da matsayinsa ya cutar da lafiya, sannan ya yi kisan kai. Baya ga haka kotu ta sa a kamo mata su Nura direba domin su ma a hukunta su, duk da cewa hukuncinsu ba mai tsauri ba ne. Daga nan cikin kotun kuma direct alƙali ya ba da umarnin a wuce da su prison. A haka kotu ta watse, inda aka tattara Alhaji Haris, Dr. Muhammad da kuma Sultan aka wuce da su prison. Al'amarin ya matuƙar girgiza Biloniya Dawud.
Idan ka ji gangami, to tabbas akwai labari. Ina amare, ina uwar gida, kai har ma da 'yan mata masu tasowa. Hakika mata da kwalliya aka samu. Shin kuna so ku ƙara kyau, fata ku tai luwai-luwai, ki zama HRS kamar madubi? To ga dama ta samu. Mun zo muku da sabulu mai suna MB a kan farashi mai sauƙi. Duk macen da ba ta amfani da wannan sabulun mai suna MB, tabbas an bar ta a baya. Domin tabbas MB kankat ne wajen mai da tsohuwa yarinya. Domin yana yaƙar ƙurajen fuska da dattin fuska. Ga wanda kuma suka shafa man da bai karɓe su ba, ya feso musu da ƙuraje ko kuma ya musu tabo. To tabbas idan kuka yi amfani da MB, fatar ku za ta koma luwai-luwai tamkar ta jariri. Sannan kuma sabulunmu baya bleaching. Zai fito muku da ainihin kalar fatar ku ne. Don haka duk wanda ya gwada shi zai ba da labari. Amare da sauran mata, ku yi ƙoƙari ku mallaki naku, don ba ruwanka da zuwa a dirje muku jiki. Yana yaƙar matsalolin fata kamar su pimples, tabo wato spot, nankarwa, da ma duka matsalolin da suka shafi fata. Ku yi ƙoƙari ku yi amfani da MB cikin sati 2 zai share muku hawayenku. Ga masu buƙatar wannan sabulu na MB, muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiyya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 08061959592, wato 08061959592.
Duk da cewa hukuncinsu ba mai tsauri ba ne. Daga nan cikin kotun kuma direct alƙali ya ba da umarnin a wuce da su prison. A haka kotu ta watse, inda aka tattara Alhaji Haris, Dr. Muhammad da kuma Sultan aka wuce da su prison. Al'amarin ya matuƙar girgiza Biloniya Dawud. Wannan ya sa ana tashi a kotun kai tsaye gida ya nufo, saboda yana da muhimmiyar maganar da zai yi da Sumaya. Inda a can ɓangaren su Sumayan kuwa, suna fitowa daga court ɗin, direct ɗaya daga cikin gidajensu da ke nan Abuja Majid ya wuce da ita. Kasancewar tun da suka fito daga court ɗin kuka take, har suka isa gidan kuwa kukan take yi. Hakan ya sa suna shiga cikin katafaren madaidaicin falon gidan da ke nan cikin unguwar Gwarinpa ya jawo ta jikinsa, tare da rungume ta tsam a cikin ƙirjinsa. A hankali cikin muryarsa da ta yi sanyi sosai ya ce, "I'm sorry, princess. Ban san ta yaya ne zan iya baki haƙurin da za ki gamsu ba. Amma ki yi haƙuri saboda komai ya faru ne ta dalilina. Da a ce ƙaddara ba ta haɗa mu ba da duk hakan bai kasance ba. Ni ne sanadi, ni ne sanadin faruwar hakan. Ki yafe min." Ya ƙare maganar yana mai tallabo haɓarta.
Tare da ɗago fuskar ta ya zamana suna fuskantar juna. Sai da ta tsaida hawayenta ta ce, "Ba ina kuka ba ne saboda ƙaddararmu ba, kuma kai ne sila ba Amor. Wannan duka tsarin Allah ne. Sai dai ina jin tsoro da kuma fargaba. Shin me zai faru a gaba? Irin waɗannan mutanen su ne mutanen da muke rayuwa da su. Tabbas ina jin babu daɗi. Sun sanya damuwa mai tarin yawa a cikin zukatanku. Shin da waye za ka yarda? Da wani irin mutum za ka aminta a nan gaba?" Babu wannan mutumin, Princess, domin nuna yarda da mutane, tsananin yarda a wannan zamanin haɗari ne. Baka san waye mai son ka ba, domin wanda kake ganin yana son ka idan ya samu dama sai ya ha'ince ka. Sai dai duk da haka ba zan iya daina baki haƙuri ba, Princess, saboda duk a dalilina hakan ya faru. Ya kare maganar yana mai manna ta a jikinsa. Wannan ya sa shi dagewa ya shiga rarrashinta ta hanyar nuna mata tsananin soyayyar da yake yi mata. Kafin wasu mintuna kuma ya yi nasarar mantar da ita duniyar da take ciki, wanda hakan ya sa ba ta ji ba ta gani, sai ambatonsa da kuma sassanyar muryarsa wacce ke yi mata raɗa a cikin kunnuwanta. A taƙaice dai haka suka kwana a wannan gidan. Washegari kuwa ɗaukar ta yi suka koma gida, inda ta haɗu da Biloniya Dawud, shi ma haƙuri ya ba ta tare da tausarta. Tabbas ta ji daɗin samunsa a matsayin waɗanda za su kasance da ita a duk tsawon rayuwarta. Ko da dare ya yi har ta kwanta, Majid ɗin ya kuma tashin ta suka fita. Sai dai tafiya kaɗan suka yi domin ba su fita daga cikin Maitaman ba. A bakin wani babban gida ta samu kanta, wanda hakan ya sa ta fitowa ta bi bayansa, tana mai karewa gidan kallo, domin yana shige da irin wancan gidan nasu, duk da bai kai shi girma ba, amma yanayin tsarin iri ɗaya ne, sannan kuma an tsara shi iya tsaruwa. Kasancewarsa sabon gidan da ba a taɓa zama a cikinsa ba, shi ya sa komai nasa yake na musamman. Ci gaba da kutsawa cikin gidan suka yi, ita dai bin sa kawai take yi, kasancewar yana riƙe da hannunta. A haka suka gama zagaye gidan, tare da nuna mata ko'ina kasancewar gidan sama da ƙasa ne. Ko'ina suka gilma kuwa mamaki take, domin duk da cewa babu mutane a cikinsa amma an zuba masa furnitures, ya yi kyau sosai. Bayan sun gama zagaye ko'ina suka fito compound ɗin gidan, wanda ke fice da shuke-shuke da flowers. Wani fulawan kamfanin da ya ɗauki hankalinta take kallo. Fuskar ta ɗauke da murmushi ta ji sautin amon muryarsa ya ratsa cikin kunnuwanta. "Princess," ya kira sunanta a hankali, wanda hakan ya sa ta ɗagowa ta kalle shi. "Ga shi, ki sa hannu a nan," ya faɗa yana mai miƙa mata wasu takardu da ke hannunsa tare da abin rubutu. Idanuwanta ta ɗan zuba masa da yanayin rashin fahimta, amma ganin kallon da yake yi mata ya sa ta amsar takardar tare da yin signing a inda ya nuna mata, tare da miƙa masa takardun. Sai dai a maimakon ya karɓa, hannunsa ya ɗaura a kan nata tare da jefa idanuwansa a cikin nata. Murya a tausashe ya ce, "Komai nawa naki ne. Rayuwata, duniyata, dukiyata, duk wani abu nawa mallakinki ne, ciki kuwa har da wannan. Na mallaka miki shi har abada." Ya ƙare maganar yana mai shafa gefen fuskarta tare da aika mata murmushin da ya sa ta ɗan zazzaro idanuwanta. Cike da mamaki take kallonsa, domin za ta iya cewa ba ta fahimci kalaman nasa ba. Sanin hakan ya sa shi jawo ta jikinsa. A hankali cikin muryar raɗa ya ce, "Kar ki ce komai, komai nawa fa na ce miki naki ne. Ina son ki matata." Ya ƙare maganar yana mai sumbatar kanta, wanda hakan ya sa hawaye masu ɗumi soma gangarowa daga cikin idanuwanta. Sam ba ta buƙatar komai nasa. "Ba na buƙatar wannan mai Amar, domin ka ba ni duk wani abin da ya kamata ka ba ni. Ka ba ni shi a tun lokacin da ka karɓe ni a matsayin mata." Ta ida maganar cikin kukan da ya sa Majid ɗin jawo ta jikinsa, ya rungume ta sosai tare da fara rarrashinta. Daga ƙarshe kuwa ɗago ta yi tare da sa ta a mota suka bar gidan. Washegari kuwa cikin hidima suka tashi, kasancewar gobe tafiyar su Turkey, wanda daga can ne za su wuce Qatar. Ko da yamma ya yi ta nemi ya kai ta gidan Baffa, babu musu kuwa ya kai ta. Ta jima sosai a can, sai dai ta yi mamaki ƙwarai saboda ganin su Baffan sun canza gida, wanda Baffan da kansa ya shaida mata cewa Majid ɗin ne ya ba su gida. Abin ya ba ta mamaki tabbas, saboda gida ne mai tsananin kyawun gaske. Baya ga haka kuma Baffan nasu ya shaida mata cewa Majid ɗin ya ba shi kuɗi har miliyan 10 a kan ya ja jari. Ta yi farin ciki da hakan ƙwarai. Haka kuma su ma, domin ko da ta zo tafiya shawarwari Inna ta yi ta ba ta, tare da nuna mata muhimmancin shan fruit ga mace. Yayin da Baffa kuwa wata takarda ya bata da ke ɗauke da adires na dangin mahaifiyarta da na mahaifinta da ke zaune a ƙasar Somaliya, Wanda ya ce takardar wasiyya ce daga mahaifinta, duk da cewa dangin nasu ba su da wani yawa a can, amma ta yi farin ciki domin idan tana da rai da numfashi, dole wata rana za ta ziyarce su. Daga nan gidan kuwa gidansu ta wuce, domin duk da cewa ba su yi zaman daɗi da Maude ba, hakan ba zai sa ta ƙi kyautata mata ba. Ta je ta yi mata alkhairi sannan suka dawo gida a gajiye. A falon Biloniya Dawud suka sauka. Hira suka ɗan yi saboda shi ma shirye-shiryen tafiya yake yi. Dama asali shi ba mazauni ba ne, baya da lokacin kansa. Rashin lafiyar Majid ne kawai ya dakatar da shi. Dama kuma ya gama da sha'anin su dakta, domin suna can gidan yari suna karɓar horo mai tsanani, wanda saboda ƙuncin hakan Sultan ya yanke wa kansa hukuncin da ya dace. Lady Kalthum kuwa tana can asibitin mahaukata, sai dai ya ba da kuɗaɗe masu yawa akan a kula da ita. Duk da haukan nata a kowace rana ƙara ta'azzara yake. Dangane da su Nura direba ma kuma an kama su, sannan daga cikin ma'aikatan gidan duk an canza su. Washegari, Nnamdi Azikiwe International Airport.
Ƙarfe 10 daidai jirginsu ya tashi daga ƙasar Najeriya zuwa Turkey. Baki Sumaya da bata taɓa zuwa ƙasar ba ta sake tana kallon ko'ina da ke cikin haɗaɗɗen airport ɗin, wanda haɗuwarsa ya gama jan hankalinta. Direct wajen wata black car suka nufa, saboda wani mutumi da ya zo ya karɓi kayansu ya sa a cikin motar, da alama kuma Majid ɗin ya san shi, domin ba motar taxi ba ce ba. Ta dai ji Majid na kiran mutumin da suna Yuksel. Ko da suka fara tafiya still kallace-kallacenta kawai take yi, har suka iso gaban wani dogon gini mai ƙayatarwa, wato Metropolitan Hotel Ankara. Hotel ne mai kyawun gaske da yake cikin birnin. Majid yana riƙe da hannunta suka shiga cikin hotel ɗin. Ƙwarai yau ta ga abu, domin duk da cewa ta taɓa zuwa Germany, amma sai take jin kamar yau ne shigowarta cikin ƙasar waje na farko. Don ko da suka ƙarasa masaukinsu, duk da a gajiye take hakan bai hana ta jawo su suka fito bakin ruwa ba, domin tana matuƙar son yanayin. Sai dai kasancewar ba jimawa za su yi a cikin ƙasar ba ya sa kwana 2 kwata-kwata suka yi a cikin Ankaran suka wuce Istanbul, saboda a can ne gidan marayun da mahaifiyar tasa ta taso yake. Ko da suka je suka yi sun yi murna da ganinsa, domin tallafi yake ba su mai tarin yawa. Bayan sun je gidan marayun ne kuma ya wuce ziyarar kabarin mahaifiyarsa. Har maƙabartar suka je inda Sumayan ta zauna a mota, shi kuma ya shiga yana zuwa ya durƙusa a kan kabarin nata, da saman ke ɗauke da sunanta. Addu'o'i ya yi mata sosai kusan mintuna 30 kafin ya fito suka tafi. Sumaya duk tana lura da yadda yanayinsa ya sauya, amma ta san irin pain ɗin shi yasa bata tambaye sa ba. A haka suka koma gidan da suka sauka a nan cikin Istanbul ɗin. Ƙwarai sun yi soyayya mai daɗi a cikin ƙasar. Sai da suka yi kwanaki 6 kafin suka wuce birnin Doha, Qatar. Hamad International Airport. A nan jirgin su ya sauka a karon farko ta sake tako ƙafarta cikin wata duniya ta musamman. Kyakkyawar duniya a cikin babban birnin ƙasar Qatar, wato Doha, ƙasar da take cike da tarin al'ummar musulmai, ƙasar da haɗuwarta ya so jijjiga tunaninta. Idanuwanta ta ɗan lumshe tare da sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi, wanda cikinsa ke ɗauke da sirrika da yawa, wanda jin hakan ya sa Majid da ke tsaye kusa da ita kamo hannunta ya saƙalo ta jikinsa, yana mai jin wani irin yanayi na musamman na ratsa zuciyarsa da gangar jikinsa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira, wato abokiyar nishaɗinku, wanda ta saba kawo muku sirrika iri daban-daban na gyaran aure. Yau ma na zo muku da wata takadiriyar mallaka ne, mai taken mallakar gado. Mallaka ce da za ki mallake mijinki a kan gadonki. Ina matan da suke cewa ba su da ɗanɗano da kuma ni'ima irin ta kowace ‘ya mace. Ina matan da suke cewa mazajensu ba sa jin daɗinsu, haka zalika ba sa gamsuwa da su ta ɓangaren mu'amalar aure. Ina matan da suke mamaki idan har aka ce musu namiji yana yi wa mace sumbatu a lokacin da yake saduwa da ita. Na san da yawa mata suna mamaki idan aka ce namiji yana yi wa mace sumbatu har ma ya dinga zindima mata ihu a lokacin da yake saduwa da ita. To uwar gida, idan har kina so ki tabbatar da cewa haka ne, to ki yi amfani da wannan mallaka mai suna mallakar gado. Sirrika ne guda biyu da mace za ta yi amfani da su a lokaci guda. Akwai matsi, sannan kuma akwai turare a cikin shi wannan mallakar gadon. Shi wannan turaren mallakar gadon za ki fesa shi ne a kan gadon da kika tabbatar da cewa za ku yi kwanciyar aure da ke da mai gidanki a kan shi. Bayan kin fesa turaren a kan zanin gadon da kuma filon da za ku kwanta, sai ki ɗauki wannan matsin shi kuma ki yi matsi da shi. In dai har kin yi amfani da wannan sirrika guda biyu, in dai ta ɓangaren kwanciyar aure ne, Babu wata ‘ya mace da ta isa ta fiki a wajen mai gidanki. Amfanin shi wannan turaren yana ƙara wa namiji soyayyarki, sannan kuma ya dinga jin a koda yaushe yana son kusantarki. Amfanin wannan matsin kuma zai sa namiji ya dinga jin daɗinki, irin jin daɗin da bai taɓa ji a tattare da ke ba. Domin babu abin da yake sa namiji ya dinga wulaƙanta ki, ya dinga nuna miki tsana ƙarara, sannan kuma matan waje su dinga ɗauke wa mijinki hankali. Kamar namiji ya kwanta da ke, ya ji ki salam babu wani text. Ta yaya zai gamsu da ke alhalin baki da ni'ima ko daɗin da za ki iya gamsar da mijinki? Ba sai ta hanyar boka ko malam ko kuma asiri ake iya mallakar namiji ba. A kan gadonki ma za ki iya mallake mijinki cikin ruwan sanyi. Ga masu buƙatar wannan takadiriyar mallakar, za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 08142800199. Sannan ita wannan mallakar gadon ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya, kama daga America, Saudiya, France, Germany kai da ko'ina ma a faɗin duniya muna kai magungunanmu. Don Allah idan har kin san ba siya zaki ba, kada ki kira wannan number. Sannan kuma ga masu bibiyar mu ta WhatsApp, don Allah da zarar kin min magana ta WhatsApp, kai tsaye ki gaya min abin da kike buƙata ba tare da wani dogon bayani ba. Sannan kuma wannan number ba ta tura littafi ba ne. Idan har littattafai na kike buƙata, ki je YouTube channel ɗina mai suna Abokiyar Nishaɗi TV ko kuma Mira Hausa Novels. A can ne za ki samu littattafai na. Na gode.